أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. أفي فضله للمستبين استرابة، وما للورى يوم الوئيد مثابة، سواه وكل قد ألته كآبة، لكل نبي دعوة مستجابة، وأحمد يبدو في شفاعته الفضل، ومن ذا الذي يألو هناك كآمدا، يقوم مقام الحمد يطلب موئدا، قضى الله في الدارين أن كان سيدا، لياليه أنوار وأيامه هدى، وألفاظه حكم وأحكامه أدل. Mala ya ce a fi fadilihi, shin a cikin bayanin falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da ɗaukakarsa, istirabatun, akwai kokonto, amma lil mustabina, ga wanda suka yi bincike. Dan kafiri ya yi kokonto ko ya yi suka ko ya aibata shi, wannan kaka saurare shi. Amma idan mutum bincike ya yi, shin akwai kokonto a cikin falalarsa? Shi sa ran da Shariku Ibnu Akhnas ya kaɗaita da Abu Jahil, kalli ƙiyayya irin ta Abu Jahil, amma ranar ya tambaye shi ya ce, ina haɗa ka da girman Allah, a Muhammadun sadiqun am kadhibun? Ranar Abu Jahil bai rantse da Lata ko Uzza ba, ya kalli daman sai kalli hagunsa, ya gaba kowa. To sai ya yanke bari ya faɗi gaskiya yau tunda ba kowa. Sai ce, wallahi inna Muhammadan la sadiq, ma kadhaba Muhammadun qattu. Ya ce wallahi Muhammadu mai gaskiya ne, bai taɓa faɗar abin da ba haka ba. To saboda mai Abu Jahil ya faɗi gaskiyar? Saboda ya yi istibana, ai ya bincika ya gani. Abu Jahil inda wato bincike ko sanin gaskiya ne zai sa mutum ya yi imani da gaskiya, nan da duk ya fi mu imani. Don shi idansa ya ga abin da ya gani, kunnensa ya ji abin da ya ji, hannunsa ya ji abin da ya taɓa. Amma a ƙarshe haka ya zaɓi ya mutu a wuta, ita futa saboda ƙin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ce wa malil wara yawmal wa'idi, yawmal wa'idi rana alƙiyama, wa malil wara duk talikai ba su da masabatun mafaka siwahu in ba shi ba. In dai guri ne sunansa mafaka tudun mun tsira, duk talikai ba su da mafaka sai manzan Allah. Ba a cire kowa ba, har annabawan alaihi salatu wassalam. In dai mafaka ce da mutum zai gan shi a gurin ya ji cewa ya tsira, wallahi sai gurin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Yasa wannan mafakar in mutum bai riƙe ta tun a nan duniya ba, a lahira ba zai same ta ba, a lahira ba zai ganta ma bare ya same ta. Yasa a lahira ganin annabi ma arziki ne sallallahu alaihi wasallama. Sa duk wanda Allah ya wa baiwa ya kama wannan mafakar, to insha Allah a lahira ma insha Allah muna cikin wannan amincin. Wakafani daha hibba la ubali man qalani, ce daha ya ishe ni masoyi, duk abin da ba shi bai tafi ya rabu da ni, duk abin da ba shi ba. Mala ya ce wa kullum a wannan filin kowa Qad allatuhu ka'abatun, bakin ciki ya lulluɓe shi. A lokacin da annabi zai ji ceto, sai bakin ciki ya lulluɓe kowa, sai kowa ya ji a ransa makoma wuta ce. To sai annabi sallallahu alaihi sai ya tsamo kowa, sai ya tsamo wanda zai tsamo, alaihi salatu wassalam. Mala ya ce li kulli nabiyyin, kowane annabi yana da da'awatun mustajabatun, addu'ar da aka karɓa aka amsa masa. Wato yana ishara zuwa bonus ɗin da Allah ya ba wa annabawa. Kowane annabi Allah ya ba shi bonus. Roƙi abin da kake so guda ɗaya, na yi alƙawarin na baka, sauran buƙatunka kuma ka dinka roƙa, in na so in baka, in na so in sauya ma da wani abu, amma wannan guda ɗayan an baka dahir. Kowane annabi ya roƙi abin da ya roƙa, wanda malamai duk sun yi bayani, annabi wani abu kaza ya roƙa, annabi wani abu kaza ya roƙa. Kowane annabi ya roƙi nasa, kuma nan take Allah ya dinka ba su. Amma shi shugabanmu alayhi salatu wassalam sai ce, ya Ubangiji, ni tawa ka ɓoye min ita sai a lahira, ina so ta zama shafa'atan li ummati yawmal qiyamati, ceton al'umma taron alkiyama. Shi yasa ya ce li kulli nabiyyin da'awatun mustajabatun, kowane annabi yana da addu'ar da aka amsa masa. Wa Ahmadu, shi ku annabi Ahmadu, yabdu fi shafa'atihi al-fadlu, shi tasa falalar za ta tabbata, za ta bayyana a cikin ceton da zai yi, tunda shi ita ya roƙa Allah ya ajiye masa ya zama ceton al'ummarsa zai yi, sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ce wa man zallazi ya alu hunaka, a can gurin wane ne zai ɗaukaka, zai hau matsayi ka Ahmada, kamar annabi Ahmadu? Idan fassara za mu yi, sai mu ce wannan man ɗin sai mu fassara ta da la. Eh, kawai amsa shine, wato amsar ta shigo cikin jimlar babu. Ya ƙumu maƙamal hamdi, zai tsaya a maƙamal mahamudu, ya ɗalibu mau'ida, yana roƙon Allah alƙawarin da Allah ya masa. Shi Allah, ka min alƙawari a duniya za ka yi min kaza, za ka yi min kaza, yau na zo a cika mu, kuma Allah ya cika masa. Mala ya ce ƙadallahu, Allah ya zartar, ya yanke, fiddaraini, a gidajen nan guda biyu, duniya da lahira, an kana sayyida, annabi ne shugaba. A wannan baitin, wato wai ci gaba aka samu na baitin baya. Ai a baya cewa yayi wa man zallazi ya aluhu naka, a can lahira waye kamar Amadu? To in aka tafi a haka a duniya, ashe za a iya samun kamar sa kenan. To shine sai ya wuf, sai ce qadallahu fi daraini an kana sayyida, a duniyar ma babu. Ai Ubangiji subhanahu wataala ma ya faɗi haka a Qur'ani, ya ce limanul mulkil yawma. A lahira zai tambaya ya ce yau mulkin waye a lahira? Sai a yi tsit. To na duniyar na waye? Amma sai faɗi na lahira. Me yasa? Saboda a duniya wasu suna cewa su masu mulki ne. To sai ya ki faɗanta, sai ya faɗi lahira, inda ba wanda ya isa ce shi mai mulki ne. To shi ma'anan malam sai ya tafi lahira. Wanda zai ce yana da matsayi a nan, sai ce to a can waye mai matsayi irin nasa? To kada wani ya ce ai a duniyar za a iya samu. Sai ce qadallahu fi dare ne an kana sayyida. Allah ya gama yanke hukuncinsa, duniyar da lahirar annabi ne shugaba, sallallahu alaihi wasallama. Sai ce layalihi anwarun, dararen annabi sallallahu alaihi wasallama haskake haskake ne, ba nurun ba, anwar, haske da yawa. To layalihi, duk wani dare na annabi sallama haske ne, saboda ganawa yake da mahaliccinsa. Shi babu daren da zai zo ya wuce annabi bai gana da Allah ba. Sai ce wa ayyamuhu huda, wuninsa kuma shiryarwa ce. Ya wuni yana shiryar da bayi zuwa ga Allah, sannan kuma ya kwana yana ganawa da Allah, sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa alfazuhu hukumun, lafuzan annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci ne, duk lafazin bakinsa hukunci ne. Ran da aka yi hajjin ban kwana, wani bawan Allah ya zo ya ce ya Rasulullahi, a fi kulli am, a duk shekara sai mun yi aikin haji.
Sai annabi ya juya kai nan ɓarin, sai ya zagayo, sai ya ƙara tambaya, a fi kulli amin, kowace shekara? Annabi sai ya ƙara ɗauke kansa, sai ya kalli nan ɓarin. Bawan Allah nan bai gaji ba, ya ƙara zagayowa, ya ce a fi kulli amin? Sai annabi ya ce lau qultu na'am la wajabat. In fa nace ita wajaba. Ya ce ka banni yanda na baku kawai. To shi lafazin sa hukunci ne, duk e ɗinsa a gurin Allah ma e ce, a'a ɗinsa ma a gurin Allah a'a ce. Sannan mala ya ce wa ahkamuhu adlu, hukunce hukuncen nasa kuma adalci ne. In yayi lafazi, lafazin ya zama hukunci, in yayi hukunci, hukuncin kuma adalci. Sallallahu alaihi wa sallama. Allah ba mu albarkar annabi.